Kairat, wata alfarma nake nema a gurinki idan babu damuwa don Allah.
Ka faɗi dukkan abin da kake buƙata a wajena. In dai bai fi ƙarfina ba, zan baka shi ko menene.
Babu damuwa. Na kamu da santa. Ina jin kamar ba zan iya rayuwa ba sai a tare da ita. Ina jin kamar an halicce ni ne domin na rayu da ita. Ina ji kamar idan ban samu soyayyarta ba, zan iya samun damuwa. Sai dai ina jin tsoron furta mata domin ina tunanin da wani ido za ta kalle ni.
Na gaza gane abin da kake nufi. Wace ce? Ka yi min bayani yadda zan fahimta. Don ni gaba ɗaya ka sa ni a duhu.
Ba kowa bace sai Jannat.
Me ka ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haba masoyiyata, me zai sa na yi miki irin wannan hukuncin? Ko da wasa ban taɓa jin ina son wata a cikin dan haka kina jina ki kwantar da hankalinki. Babu wacce za ta zo ta shiga tsakanina da ke. A'a, ba za ki yi murmushi ba. Dan Allah ki saki ranki. Ba ga share hasken gidan ya ƙara ba?
Shikenan, ka dai tashi ka tafi, abokinka na can yana jiran.
Au, ai kallon wannan murmushin naki ya sa na manta ma da shi. Ta shi kenan, ga wayanki.
Boyayyen lamari da dubin shari ciki ba kairi, labarin mijin ƙawata. Boyayyen lamari da dubin shari ciki ba kairi, labarin mijin ƙawata. Ƙawance ka gina fari da baki an karina.
Babu shakka maganar Bilal akwai abin dubawa a cikinta. To amma idan akwai masu yi mana wannan abun, su waye? Kuma ma laifin me muka musu? Amma ina suke? Amma ina zargin.
Yawa Jannat. Akwai maganar da nake so in gaya miki.
Magana kuma? Menene wannan?
Eh to, saƙon Bilal ne ya bani in faɗa miki, kuma na yi masa alƙawarin cewa zan faɗa miki duk abin da kika ba da amsa, shi zan faɗa masa.
To ina jin ki.
Bilal ne dama ya ce mu idan babu damuwa yana so ya samu gurbi a cikin zuciyarki. Kuma karki alkunya ko ki ga yadda alaƙa na yake tare da shi.
Ban gane ba, me kike nufi?
A zato na ke Bahaushiya ce, kuma kanki yana kawo wuta. Na san kin gane abin da nake faɗa miki. Bilal ne yake son ki, yake neman gurbi a cikin zuciyarki.
Babu damuwa, kawai ki share shi. Zan yi tunani akan haka.
Ni da ke mai jituwa.
Kuma ma in akwai wani abu a zuciyan Kairat, babu yadda za a yi ta faɗa min saƙon shi. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Assalamu alaikum.
Da kika
Wa alaikum salam.
Jannat ɗin ba ta nan ne?
Gidan ku ba a sallama ne? Ta je koyan sallama.
Amma fa ba haka muka yi da ita ba, na gaya mata cewa zan zo.
Wannan ko matsalar ki ce, in ta dawo sai ki tambaye ta.
Kin ga baiwar Allah, ni fa ba neman faɗa na zo ba, dan na ga alaman ki baki da kunya. Ba ma wannan ba, haka ake tarban bako? Kuma ki tambayi Jannat ɗin wace ce ni a wajenta.
Wannan kuma a tsakaninku ba na son sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Amira, ya aka yi kika barta a tsaye baki kawo mata ruwa ba?
Yanzu dama ruwan zan je ɗauko mata.
Da alama dai baki san wace ce ita ba ko? To shikenan, ji ki kawo mata. Kai da zauna ko? Samu guri mu ji. Samu guri zauna.
Yaya, dama in ta ce in kana in tambaye ka me za a dafa.
A'a, kar ki damu da me za a dafa. Yanzu dai na fi son ki kula da Kairat saboda idan antinki ta dawo ta jikin kula da ita za ta ji daɗi sosai kuma za ta yaba miki.
Okay ta.
Kar ka damu, tafiya ma zan yi idan ta dawo na zo. Yawwa, ni zan koma.
Babu damuwa, jira. Gashi sai ki je ki siyo mata abin da ta faɗa ko?
Okay ta.
Aikin ma san nan ba.
Eh.
Kairat. Ba na faɗa miki kada ki ƙara zuwa gidan nan idan ba ta nan ba?
Laifi ne dan na zo na ganka?
Laifi ne mana, alhalin kin san ba ta nan.
Haka na ce maka? Na san bata nan? Bilal, zan tafi idan ta dawo ka ce ina gaishe ta.
Yaya, bara na je.
Ta faɗa miki abin da za ki siyo?
Eh, ta faɗa min.
To shikenan.
Kazar Hausa. Ido ba mu duba, kima bai iya gane ba. Amma yana rufewa ba sai da makanta ba. Kika biye kawa kishi ruwa kika ki ruwa. Kazar Hausa. Ya taka kaya. Kazar Hausa. Ido ba mu duba, kima bai iya gane ba. Amma yana rufewa ba sai da makanta ba.
Me kuma ya dawo da ke?
Kaga Bilal, magana nake so mi da kai ta fahimta. Idan kuma ka ƙi bani lokaci, ka gani har wacce mara kunya ƙanwata ka za ta dawo. Kaga daga nan mun faɗa rikici kamar wacce, ni kuma a yanzu bana tsoron komai.
Ai dama abun kunya gaba kika bashi ba baya ba. Don haka kwanda ma ki hanzarta ki faɗa abin da za ki faɗa kamun lokaci ya ƙure miki. Domin kuwa a yanzu ba zan ɓoye ki ba, don ni ina da abun faɗa.
Shikenan, tunda ka ce haka, zan faɗa maka abin da yake bakina a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Ina jin ki, ki faɗi maganar ki.
Muddin na faɗa maka, na san hankalinka zai tashi. Ni kuma bana so na tada hankalin masoyina.
Ki faɗa min duk abin da za ki faɗa.
Shikenan, tunda ka amince. Sharaɗin shine ina so ka aure ni. Idan kuma ka ce ba za ka aure ni ba, zan tona abin da yake tsakanina ni da kai.
Sannan
Kinga. Shiga ɗaki sauri. Wa alaikum salam.
Yaya, lafiya kuwa?
Amira, kin dawo?
Eh, na dawo ai da ki dawo ma ka sanar layin baya ne ba nisa.
Ayya to, bari zan shiga na yi wanka sai ki yi abin da ya dace.
Yaya, lafiya kuwa? Na ganka duk a rikici. Na tafi na barka a daidai.
Wallahi zafi ne, kin san weather da ake yanzu. Ki je kisa ɗin ki abin da ya dace.
Shikenan.
Ki sauri, kin ji? Shikenan.
Kazar Hausa. Wannan ita ce fastar fim ɗin Kazar Hausa. Ina 'yan downloading masu tura fina-finan Hausa? Ga fastar Kazar Hausa nan ta fito. Wanda yake buƙatar ya siya kwafi ɗinsa zai iya mana magana ta kan wa'innan nambobi da suke kafe akan wannan bidiyon. Sannan kuma duk ɗan downloading ɗin da ya fara siya, muna da wani kyauta da zamu bashi. Kyautar da zamu bashi ita ce, idan ka siya fasta adadin ƙwaya 100, to za mu baka kyautar guda 50. Muna kira ga 'yan downloading ɗin birni da ƙauye, ku zo ku karɓi fastar Kazar Hausa. Fastar Kazar Hausa fasta ce da ta zo da quality, fasta ce kuma ta complete season.
Me yasa kika zaɓi ki bani aiki mai wuya? Aikin da na tabbatar ba zan taɓa iya yin sa ba. Ke da ni Salma, duk duniya babu wata mace da nake so sama da ke.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu mallaki juna a matsayin ma'aurata.
Ba kwa tsoro ka ciwon zuciya ya zama ajali ne?
Behind the comfort of wealth lived a woman drowning in pain. Rabuwa da Masoyi.
Gwara in nesanta kaina da ke.
Wallahi zan maka ihu ɓarawo.
Love is a choice, but what happens when that choice is stolen? From Nazam Films Productions, Rabuwa da Masoyi, money spoke, influence decided, and a marriage was forced. Rabuwa da Masoyi.
Da wannan zan maka ramuwa. Da ita zan huce haushina, kuma da ita zan kashe ka.
Ki ci gaba da yi min taurin kai, wallahi sai na tsine miki.
A'a a'a malam, ban da tsinuwa ai.
Wannan ai tintinta abin da za tsine mata wallahi.
Kar ka bari zuciyarka ta yaudare ka.
Aliyu, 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 faɗa min gaskiya.
Ku shiga da shi cikin ɗaki. Ɗaya ya tsaya a bayansa, kar ku bar shi ya fita.
An gama, ranka dai.
Ki tsoron Allah, Salma. Ki sani duk abin da kike yi, Allah yana madakata yana jiran kowa. Babu wanda ya san gaskiyan abin da yake faruwa sai ke kadai.
Yanzu dai Aliyu ya samu taɓin hankali.
Ƙarya kake wallahi. Sai dai in kai ne ka samu taɓin hankali.
Rabuwa da Masoyi. Every insult. Rabuwa da Masoyi. Every wound. Rabuwa da Masoyi. Every silent tear. Until revenge found its voice. Rabuwa da Masoyi.
Na san na yi laifi, amma laifi na bai kai ki irin wannan hukunci.
To yanzu kimanin ƙarfe 1:30 ne na dare. Duk anguwa ta yi tsit. Babu abin da ake jiyowa daga karatu sai kuma kukanki.
Rabuwa da Masoyi. Produced by Alhaji Nasiru Nakowa. Rabuwa da Masoyi. And directed by Ali Komsa.
Kai a tunaninka abin da na gaya maka ƙarya nake yi? Ba zan taɓa son ka ba. Kuma yarinyar nan na yi naƙudarta ne, na haife ta domin in ɗauki fansar abin da ka min. Kai ma yau za ka ɗanɗana zafin rabuwa da masoyi da abin da ka fi so a duniya.
Ƙarya kike.
Haka ka ce ƙarya nake yi? To zan gaggawa tabbatar maka da cewar da gaske nake yi. Wai Allah, jama'a ku taimake ni! Mijina ya yarda mun yata cikin rijiya.
Rabuwa da Masoyi. Coming soon.
Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona ya taka kaya, ido ba mudu ba, kima bai iya gane ba, amma yana rufewa ba sai da makanta ba. Kika biye kawa kishiruwa, kika ki turuwa.
Kika biye mazuciya mijin ƙawa, kika ƙirƙiro damuwa, hali na cin amana, gashi kin yi yau zamba.
Wannan ƙanshi mai daɗi hakan daga ina?
Kana so ne?
Matuƙa.
Assalamu alaikum. Yaya.
Na'am Amira.
Na'am yaya.
Ina zuwa.
Okay.
Ina shiga ne wallahi bacci ya ɗauke ni.
Oh, ni ma da na ji shiru ne. Na ce bara in zo in ji dama ko bacci kake, na gama abincin kuma ban ga ka fito ba.
Ayya, to shikenan, ki je, ina zuwa ko?
Okay ta.
Ina zuwa. Wannan yarinya so take ta ja mu masifa. Kai.
Kina nufin har yanzu bai tashi daga bacci ba? Kuma ba fita yayi ba?
Mm, na mishi magana ma. Ya ce min gashi nan fitowa, maybe ina ga ya koma bacci ne shi yasa.
Okay, fine. Bari in je in duba shi.
Allah ya kyauta.
Jannat, me faru? Jannat, me faru?
Jannat kuma? Ka tashi malam, ni tafiya zan yi, yamma ta yi kuma gashi ma an buɗe ƙofa.
Inna lillahi. Me haka? Kairat, yaushe kika zo nan?
Kaga, ni dai yanzu ba wannan ba. Ka tashi ka fara jin waye yake bubbuga ƙofar nan tukuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah me kike nema ne da ni? Wallahi gaba ɗaya kin zama annoba a gare ni. Me ya kawo ki ɗakin nan? Kuma ya aka kika shigo?
Haba abin ƙaunata, kar ka ce min ka manta. Kai ne fa ka kira ni da kanka ka ce min in zo ƙawata ba ta nan. Amma ka ce har ka manta.
Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, kin ga dalla. Tashi ki fice. Wai dan Allah me kike yi ne? Eh, me kike nufi ne? Ke gaba ɗaya kwata-kwata ba kya jin kunyar ƙarya? Kawai in ba cin amana da cin mutunci ba abin da kika iya?
Banda abinka, me abin kunya ga wanda kake so? Kuma kaga, ka daina korata don ban gama abin da ya kawo ni wajenka.
Menene ya kawo ki? Maza ki faɗa na buɗe miki ki wuce.
Zan faɗa, tunda ka shirya jin abin da zan faɗa maka. Bilal, ina ɗauke da juna biyu, kuma naka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga, kwantar da hankalinka. Idan baka so kowa ya ji, kawai ka aure ni. Kana da zaɓin da ya wuce hakan ne?
Wannan wace irin fitananniyar yarinya ce?
Assalamu alaikum masoyanmu makallata shirinmu na Kazar Hausa. Muna godiya da lokacinku da kuke ba mu na kallon shirye-shiryenmu kamar yadda kuka kalli Kazar Hausa tun daga episode 1 har zuwa na 8. To a yau ma ga mu ɗauke da comment ɗinku wanda kuka yi.
Aisha Ahmad ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, Amira ta fara ganowa. Aisha Muhammad ta ce masha Allah Abban Sadiq, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa mu ɗauki darasin da yake ciki, a gaida min da mai sunan babana, a shafa min kansa. Abu daga Mina ya ce barka, gaskiya Kazar Hausa ya yi daɗi baban Sadiq, Allah ya raya Sadiq. Maryam daga Agadas ta ce masha Allah, fim yayi, ina son ki Labiba. Saƙon Saminu cewa yake salam ya dai, masha Allah, gaskiya na yi dariya sosai Abban Sadiq. Balkisa Hassan ta ce wow, masha Allah. Ibrahim Ibrahim ya ce wow, masha Allah. Masa'udu Abubakar ya ce wow, masha Allah, shiri yayi. Muhammad ya ce to baban Sadiq, kana shanye mana data. Awal ya ce masha Allah, Kazar Hausa yana sa mu nishaɗi. Allah ya ƙara basira yaya Murtala. Saƙon Yaro Sadau cewa yake gaskiya yayi, ina muku fatan alkhairi. Sharau ya ce masha Allah, fim yayi. Insha Allah sannu sannu baya hana zuwa. Abdulbasir ya ce masha Allah, yayi kyau sosai. Allah ya ƙara basira albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abban Sadiq, alkhairin Allah ya kai ma, fatan kun yi sallah lafiya. Wannan saƙon cewa yake salam Labiba da Yaya Murtala da ɗan kirki Sadiq. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya kare ku daga sharrin abin ƙi. Ina gaida ku, sako daga Hindata Abdulsalam, birnin Saudiya. Asiya ta ce hi. Abdulrahman ya ce wow Abban Sadiq, Kazar Hausa ta yi wallahi, ka kula mana da Sadiq. Salamatu ta ce masha Allah. Moto ya ce a gaskiya Kazar Hausa masha Allah, Allah ya taimaka. Zaharaddin Zubairu ya ce a gaishe min da Labiba uwar gida mai capacity. Aisha Hussein ta ce masha Allah, gaskiya ne yaya Murtala. Wannan saƙon cewa yake yi barka da warhaka Maryam daga Cote d'Ivoire, gaskiya muna jin daɗin kallon Kazar Hausa. Masha Allah. Abdul Aziz ya ce masha Allah. Amira ta ce masha Allah. Zozo ya ce tofa. Hajara Birnin Gwari ta ce masha Allah Labiba, Kazar Hausa ai ta yi. Aisha Ahmad ta ce yau har da Sadiq ne aka zo mana? Zainab Mustapha ta ce hmm. Rahama ta ce wow, masha Allah, Allah ya ƙara basira. Sani Fillo ya ce wow, masha Allah, gaskiya fim ya yi kyau ma Yaya Murtala da Anti Labiba. Allah ya ƙara muku zaman lafiya, fim kan akwai rikitarwa. Maharaz Maha ya ce salam abokina, an yi sallah lafiya, ina gaisuwa da fatan alkhairi, Kazar Hausa masha Allah. Wannan saƙon cewa yake ni ne Razak, ina jin daɗin wannan fim ɗin daga nan Libya. Sadiya ta ce wow, nice one. Muhammad da Ibrahim da Saminu da sauransu, mun ga saƙonku na love, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Aisha Ahmad ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, Amira ta fara ganowa. Aisha Muhammad ta ce masha Allah Abban Sadiq, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa mu ɗauki darasin da yake ciki, a gaida min da mai sunan babana, a shafa min kansa. Abu daga Mina ya ce barka, gaskiya Kazar Hausa ya yi daɗi baban Sadiq, Allah ya raya Sadiq. Maryam daga Agadas ta ce masha Allah, fim yayi, ina son ki Labiba. Saƙon Saminu cewa yake salam ya dai, masha Allah, gaskiya na yi dariya sosai Abban Sadiq. Balkisa Hassan ta ce wow, masha Allah. Ibrahim Ibrahim ya ce wow, masha Allah. Masa'udu Abubakar ya ce wow, masha Allah, shiri yayi. Muhammad ya ce to baban Sadiq, kana shanye mana data. Awal ya ce masha Allah, Kazar Hausa yana sa mu nishaɗi. Allah ya ƙara basira yaya Murtala. Saƙon Yaro Sadau cewa yake gaskiya yayi, ina muku fatan alkhairi. Sharau ya ce masha Allah, fim yayi. Insha Allah sannu sannu baya hana zuwa. Abdulbasir ya ce masha Allah, yayi kyau sosai. Allah ya ƙara basira albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abban Sadiq, alkhairin Allah ya kai ma, fatan kun yi sallah lafiya. Wannan saƙon cewa yake salam Labiba da Yaya Murtala da ɗan kirki Sadiq. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya kare ku daga sharrin abin ƙi. Ina gaida ku, sako daga Hindata Abdulsalam, birnin Saudiya. Asiya ta ce hi. Abdulrahman ya ce wow Abban Sadiq, Kazar Hausa ta yi wallahi, ka kula mana da Sadiq. Salamatu ta ce masha Allah. Moto ya ce a gaskiya Kazar Hausa masha Allah, Allah ya taimaka. Zaharaddin Zubairu ya ce a gaishe min da Labiba uwar gida mai capacity. Aisha Hussein ta ce masha Allah, gaskiya ne yaya Murtala. Wannan saƙon cewa yake yi barka da warhaka Maryam daga Cote d'Ivoire, gaskiya muna jin daɗin kallon Kazar Hausa. Masha Allah. Abdul Aziz ya ce masha Allah.
Amira ta ce masha Allah. Zozo ya ce to fa. Hajara Birnin Gwari ta ce masha Allah Labiba, kazar Hausa ai ta yi. Aisha Ahmad ta ce yau har da Sadiq ne aka zo mana? Zainab Mustapha ta ce hmm. Rahama ta ce wow, masha Allah, Allah ya ƙara basira. Sani Fillo ya ce wow, masha Allah, gaskiya fim ya yi kyau ma Yaya Murtala da Anti Labiba. Allah ya ƙara muku zaman lafiya, fim kan akwai rikitarwa. Maharaz Maha ya ce salam abokina, an yi sallah lafiya, ina gaisuwa da fatan alkhairi, kazar Hausa masha Allah. Wannan saƙon cewa yake ni ne Razak, ina jin daɗin wannan fim ɗin daga nan Libya. Sadiya ta ce wow, nice one. Muhammad da Ibrahim da Saminu da sauransu, mun ga saƙonku na love, muna godiya, Allah ya bar zumunci.
To masha Allah, wayannan su ne comment ɗinku da kuka yi mana makallata Kazar Hausa. Muna matuƙar godiya da ba mu gudunmawa tun daga episode 1 har zuwa na 8.
Yauwa, sannan kuma batun kyauta ba mu manta ba. A wannan satin ne za mu bayar da kyauta da wanda ya fi yin comment. Ga wani kyakkyawan albishir makallata shirin Kazar Hausa. Muna ɗaukar muku wani sabon fim mai suna Jambiro wanda za mu fara saki muku, kuma ina da tabbacin zai ƙayatar da ku fiye da yadda kuke tunani.
Sosai ma kuwa. Tsarin kyautar shine mun yi magana akan za mu ba da kyauta ma wanda ya fi yin comment mai ma'ana tun daga kan na 1 har zuwa na 8. To insha Allahu za mu yi tantancewa bayan wannan episode ɗin, za mu yi tantancewa, sannan za mu nemi wanda ya ci wannan kyautar, mu kira shi mu ji a ina yake domin mu ba shi saƙon kyautarsa. Za mu yi bidiyo, za mu fito mu kafa, za mu faɗi sunan mutum, sai ya zo comment ya rubuta mana nambar wayarsa insha Allahu bayan kammala wannan satin. Muna godiya sosai masoyanmu da ƙwarin gwiwa da kuke bamu. Wannan tashar tamu ta Aboki Movies ba iya nan za mu tsaya ba, za mu rinƙa kawo muku fim duk sati insha Allahu, wanda mai gajeren zango ne wanda za ku kalle shi farar ɗaya ku kai shi har ƙarshe insha Allahu. Muna godiya masoyanmu.
Ku tsaya a tashar Abokin Movies, kada ku matsa ko'ina.
Yawwa.
Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona ya taka kaya ido ba mu duba kima bai iya gane ba, amma yana rufewa ba sai da makanta ba. Kika biye kawa kishi ruwa, kika ki ruwa, kika biye mazuciya mijin kawa, kika kirkiro damuwa, hali na cin amana. Gashi kin yi yau zamba, baki nuna kara ba, bure gurbi ki samawa. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona. Ya taka kaya. Kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona. Ya taka kaya. Kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona. Ya taka kaya. Kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona. Ya taka kaya. Ido ba mu duba.